Ana tambaya ta ita ce, mace ce idan za ta karɓi kuɗi a gurin mijinta kamar kuɗin cefane, sai ta dinga ƙara kuɗin a cikin na cefanen, tana yin wasu abubuwa na amfaninsu da kuɗin. Ma'ana dai ba ita take cin kuɗin ba a shiririta, tana yin haka ne saboda shi mijin baya ɗaukan komai da mahimmanci kamar kuɗin cefane. To idan ta yi haka, shin tana da laifi, malam?
Wannan tambaya ce mai kyau. Wannan yana daga cikin mashakil da matsaloli da mata suke fama da shi a gida. Wasu suna yi ta dalilin rashin gaskiya, wasu kuma yanayi ne yasa suke yi. Ma'ana ƙara wa miji kuɗin cefane. Cefanen gidansa ₦500 ne, sai ta ce masa 700 ko 800. Ita ta ce tana yin haka, amma ta ce tana kashe kuɗin ne a cikin buƙatun gida, ba waje take fidda shi ba. Amsar a nan shine bai halatta mace ta yi wa mijinta ƙarin kuɗi na cefane da ya ce ta gaya masa ba, ta gaya masa daidai wa daida, sai dai in wannan mijin yana da ɗabi'a na tauye hakkin wajibi na ainihin wato bukatun gida na iyali. Yanzu misali, ina so maza ku fahimci wannan bayani nawa. Amsa da farko, bai halatta ba, matuƙar mai gida yana biyan buƙata, yana biyan cefane, yana ba da kuɗin break ɗin yara, yana ba da kuɗin ɗinkin wandunan yara, yana ba da kuɗin ɗan makulashen yara, abubuwa na larurar rayuwa duka yana yi. To wani dalili zai sa mace ta ƙara mai kuɗin cefane? Wannan ba daidai ba ne. Watakila da luxury da morewar rayuwarta. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. To in a situation whereby mijin bai da kirki, shi kawai kuɗin cefane 5,000 ne ke bayarwa a wata, baya ƙara ko taro, kuma ba yi sa tambaye shi ko kobo ba. Amma kar ku manta, ba iya kuɗin cefane kaɗai mata suke kashewa a gida ba. Ya kamata ku zama waƙi'iyyin, ku zama realistic mutane masu gane me yake faruwa. Kowa ya sani cewa yau mata suna fama da larurar kuɗin break na yara. Yaro zai zo ya zauna wa mace, wallahi sai ta mata kuka, ya ce ba zai je makaranta ba sai an bashi kuɗin break. Ya ƙi zuwa karatu saboda ba bashi kuɗin break ba. Rigar yaro tana iya yagewa, ya zo ya ce, "Mama, an dake ni a makaranta, a bani kuɗin ɗinkin rigata." Shi ko mai gidan baya ba da komai sai kuɗin cefane, kuma ba ta sana'a, ba ta aiki. Ko tana sana'a tana aiki, ba hakkinta ba ne. Akan iya yin baƙi na kunya, suna buƙatar ruwan sha da za a ba su sha, tana buƙatar ɗan abinci da za a musu na girmamawa, shi baya ba da komai. Tana iya zuwa ta yi yan uwanta, danginta ko mahaifiyarta ta zo mata, dan Allah bai kamata mata abinci mai kyau ba? Dan Allah bai kamata girmama ta ba? To ba komai, mijin kandas ne, bushashe ne, baya ba da komai. Yara suna yin ciwo, ciwon kai, zazzaɓi ya kama yaro, ranga-ranga an kai shi kemis, an rubuta 2,700, ba ta da kokobo, shi kuma baya ba da komai sai wannan kuɗin cefanen. A nan gurin amsa ta ita ce ya halatta ta ƙara mai 500 ko 700 ko ɗari nawa don ta rinka biyan bukatunta na gida, ba haramta ci ba. An fahimci karatu na? A nan gurin in ta ɗan ɗora ɗan overhead kaɗan, ta ci halal. Saboda a ina za ta samu kuɗin ɗinkin yaran nan? A ina za ta samu kuɗin da za ta ba wa baƙin da suka zo mata kuɗin mota? A ina za ta samu abin da za ta biya wa yara kuɗin kaza? Wallahi akwai uban da ko kuɗin islamiyya baya biya. Islamiyya da ake zuwa, wallahi baya biya. Ciki ki san yadda zaki. Shikenan, sai ta san yadda za ta yi. Irin hanyar da ta san yadda za ta yi shine da ɗan jona wani abu. Ina so na gaya muku, wallahi mata suna zaman haƙuri. Wallahi wata mata ta ce, "Malam, nakan yi wata 5 ban riƙe biyar tawa ba." Wata 5 ₦100 tasu wallahi ba ta riƙe ba. Kuma wallahi ku bincika, ku yi hira da mata su gaya muku, mace za ta iya zama shekara guda ba ta mallaki 5,000 tata ba. To ina za ta samu? Ita ba sana'a take ba, kuma mijin baya bayarwa. Mu kuma ɗabi'ar Hausa Fulani daman biyayya ce kawai, tsagwaro kawai, abinda aka baki shi kenan kawai. Amma tana da buƙata, ta ga atamfa ba za ta iya saya ba, ta ga dan kwali ta za ta iya saya ba, famfas ɗin yara babu, ba za ta iya saya ba, wane ne ba za ta iya ba. Akwai mazajen da suna azabtar da matansu a cikin gidajensu.
Wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina tsananta wa matanku, ku daina kuntata musu, ku daina jefa cikin rayuwa wahala. Yanzu ba a wannan ƙasar fa, wallahi mace za ka iya ɗaukar ₦500 ka bata, sai ta tsuguna ce, "Allah ya ma albarka, na gode." 500, 500. Ballantana ka mata wani welfare, ka ɗan bata kamar 20,000, dab ai za ka ga biyayya. Matar Bahaushe yau ka bata 20,000, ai za ka yi mamaki. Kuma wani abin da nake so in gaya muku, duk wanda ya ɗauki kuɗi ya ba wa matarsa, in ya bata 100,000, ina tabbatar maka wallahi 50,000, 60,000 wallahi da shi za a cinye. Saboda a 100,000 da ka bata, sai ta je ta siyo atamfa, ko ta siyo gazal, ko ta siyo turare humra za ta rinka shafa ma da daddare, ko ta siyo dan kunne, ko ta siyo zobe, ko ta siyo takalmi. Kai za ka gani ka ji daɗi. A cikin kuɗin da ka bata za ta sayo yaron ta jariri, ta ƙara mai riga, ta sai mai takalmi na zuwa makaranta. Duk hidimar ka ce. Amma me yasa maza suke rowa, ba sa ba wa mata kuɗi da za su killata rayuwarsu? Sai a zo a zauna. Musulunci bai nuna mana rowa ba, Musulunci bai ce mu tsananta musu ba. Wani wai na yi wa'azi na ce a rinka kawo mata naman kaza suna ci. "Malam, wannan wa'azin da kuke yi za ku zo ku haɗa mu rikici da matan mu." Na ce, kai yanzu baka jin tsoron Allah? Kai baka cin kazar a waje? Malam, mutanen nan kullum yamma in sun je kasuwa, kaji ake kawo suna ci da balango mai kyau. Sai mutum ya bar matarsa daga sallah sai sallah. Akwai matar da ta ce, wallahi in kaga ya kawo mana kaji, to na miyar ranar sallah ne, shekarar nan guda ɗaya ake ɗauka. Haka ai ba daidai bane. Dan welfare, a rinka musu welfare. Ka sayo kaji kamar guda 10, ka ce a raɓaɓɓake su duk, a yi pepper soup, a ce a more kawai. Haka ake so. Amma mutum ya zama busasshe, ya zama kandas, baya da rahama, baya taimako. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yanka rago, yana yanka tinkiya, yana yanka saniya, yana yanka raƙumi a gidansa, a ci gidansa, sannan ya bada sadaka. An ce muku addini ne rowa? Da ku kula da matanku. Kuma duk matar da ta ga ba dama ana mata ba daidai ba, ta duba ta ga ya kamata ta yi. Allah ya sa mu dace. Abinda na faɗa ne dai, Allah shi ba mu lada. Wannan ne na kuskure ko tunda ba harshe, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alamu da yana nuna fata wannan da na bayar wancan gurin kamar ba su gamsu da ita ba, don na ga gaba ɗaya ransa ba ce yake. Allah ya saka da alkhairi. Ya Imam, faddal.
Shukran.
Amun izini ko?
Alhamdulillah.